To kar ku manta mutane maza da mata, babba da yaro a garin Abuja. Ni ne Dimalan MC Abbas TV mai kawo muku dambe daga garin Abuja daidai gidan damben Ali Zuma Dan Yabo. Kar ku manta idan Allah ya kai mu ranar Lahadi mai zuwa, wannan mai zuwa, akwai damben da za a ajon da za a maɗaɗe ta na garin Kano, na ce jami'ar dambe. Idan Allah ya kai mu wannan Lahadi mai zuwa, akwai damben ajo wanda manya-manyan 'yan dambe za su su Autan Mamman, su Alasan, su Dogon Messi, kai da arewa da ka sani, su Ali Kanin Bello, manyan 'yan dambe da ka sani da na kudu da na gurmaɗa. Bayan ma yanzu ma akwai 'yan dambe wanda suka zo daga gurmaɗa manya-manya irin su mai ƙarfin gyallu, su Sabon Gundumi, su Bahagon Dogon Bahagon Zayyanu da abubuwa dai, su Zazu da su wane ne da ka sani. Ranar Lahadin nan mai zuwa kowa na garin Abuja gidan Ali Zuma Ɗan Yabo. Kar ku manta, za kar a baku labari kamar wancan damban da kuka yi, kuka zo aka yi damban Ali Zuma wanda aka tare gidan Ali Zuma, aka yi masa kara, aka masa ajo a gidan da ya cika. To wannan karan ajon ɗan Liti ne, ko san kuwa dole Abuja za ta yi ba. Kar ka manta ka gaya ma ɗan uwanka, ka gaya ma abokinka, ka gaya ma kowa za a yi wannan damban daga ƙarfe 8 har zuwa yamma, har zuwa dare, sai inda magariba dai aka tashi. Kowa da kowa zai zo, ga ɗan Litinin, ga Ali Zuma, sannan ga 'yan dambanan. Za a yi wannan damba, wannan garanti ne, confirm ne, ba ƙarya ba ne, ba wani magana. Idan ma har kana ganin cewar baka yadda ba, akwai namba na a jikin YouTube, ka kira ka tambaye ni, ni zan baka labari, ko kuma ka duba na a WhatsApp zaka ga labari na da komai da komai da ake yi. In ma an yi zan sa maka, in ma ba a yi ba zan sa maka. Saboda haka kowa da kowa muna farin cikin gayyatar kowa. Kar ka bari a baka labari, gidan damben Ali Zuma daidai Ɗan Yako, daidai Abuja, Ali Zuma Ɗan Yako. In ka zo za ka gani, ko ka ɗauki namba na ka kira, ko ma dai menene dai gashi nan za ka samu insha Allah. Ba komai, za mu buga dambe idan Allah ya kai mu. Wannan damben gagarumi ne, kar ku bari. Di Malam Abbas TV. Kar ku manta ni ne mai kawo muku damben Abuja, ba kakkautawa kuma ba tsayawa, ba ɓata lokaci. A ban masa kayan sa kayan. Ali Zuma ya sa ma ɗan Liti dambe. Ai ajo.
Ni yau ina da sati ina da ajo.
Masha Allah.
Ina da ajo wanda ko ni da awa ajo ban jin daɗi kamar ajon da zan wa Mamman Bashar Ɗan.
Masha Allah.
Ɗan dai kai cikin Abuja kake ko Abuja ko cikin kai duk Najeriya inda kake. Kai in dai masoyin mu ne, to muna buƙatar ka zo kallon dambe. A yanzu tarihi na wannan ajo wanda za mu wa Bashar Ɗan Liti. Duk inda mai dambe yake, in dai mai dambe ke na ƙwarai, to mun gayyata kuma sai ya zo.
Gaskiya ne.
Ko kai mai gidan dambe ka sa dambe aikin banza ka, mu addi yan dambe. Ko kai mai gidan dambe ka ce da wane da wane sai ma damben kuɗi, wallahi sai an zo gidan ka.
Wannan haka yake.
Dan damben nan da ka samu kuɗi, wallahi duk sai sun zo gidan ka.
Dole.
Gidan ga sun kai.
Saboda bikin baban su ake.
Don abin da ya sa ɗan Liti da Ali Zuma.
Sai Allah.
Baban ƴan dambe ne.
Bare kuwa.
Baban ƴan dambe ne. Dole ne ɗan dambe ne da ɗan Liti, kuma dole ɗan dambe ne da Ali Zuma.
Dole ne wannan.
Abin da muka ce ɗan dambe dole yi shi.
Bare.
Kuma ɗan dambe da ikon Allah da yadda Allah da iyawa ce ba yi na ba sai gidan dambe ba a damu da kai ba.
Kar ku manta ranar Lahadi akwai damben da za a yi ma ɗan Liti Kano ajo. Ga manyan makaɗanmu wanda muke ji da su, na ce kiɗa ɗan damba ko bai ga damar damba ba, idan ya ji kiɗa ya rawa ya ji tsimin shi ya tashi, to a nemi babba. A nemi babba, na ce ɗan gidan Mamu da Kano ma babanmu ikon Allah, ala ƙara lafiya. Na ce jika ga auta sarkin kiɗan makiɗan dambe. Bara uban nan, na ce to ga makaɗan nan, ga mabugan nan. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu akwai ajo na ɗan Liti Kano jami'ar dambe. Akwai ajo na ɗan Liti Kano.
Wallahi.
Eh, ga Ali Zuma nan yana bayani. Yana bayani Kuma ya ce ya sa ma ɗan Liti dambe.
Akwai munafukai. Don bai yiwa makaɗa su taho su yi ta kiɗa, su yi ta kiɗa, su yi ta kiɗa, ku koma ku yi zaman ku. Ku koma ku yi zaman ku, haka nan bai da kyau. Don haka ba mu yadda. Ruwa ne Allah ya kawo kowane lokaci, lokacin ruwa ne. Allah ya kawo ruwa kuma ruwan nan muke so.
Gaskiya ne.
Don ruwa su ne darajar mu, su ne ɗaukakar mu. Sai an yi ruwa aka yin abinci, sai an yi ruwa ko ne ka wadata. Don hakan ga mu ruwa, alhamdulillah, mun gode mu Allah.
Wannan haka yake.
Ai Allah ya yi damuna kuma Allah ya yi rani.
Eh kaka.
Duk abin da ya gaga Allah ya yi, ya yi kaka, ya yi rani, to akwai lokacin da babu ruwa. Kuma mu ko muna nan muna ta jin daɗi, muna ta jin daɗi. To lokacin su ya taho sai ka ce ba a yi wa akai. Aikin Allah ne. Ka dogara ga Allah, in ka samu Allah, in ka rasa Allah.
Gaskiya ne. Kwarai.
Allah ba mu sa'a.
Amin. Kuma ɗan Liti ai Ali Zuma ya sa ma ɗan Liti dambe. Ai ajo.
Ni yau ina yin ga sati ina da ajo.
Masha Allah.
Ina da ajo wanda ko ni za a wa ajo ban jin daɗi kamar ajon da zan wa Mamman Bashar Ɗan.
Masha Allah.
In dai kai cikin Abuja kake ko Abuja ko cikin kai duk Najeriya inda kake, kai in dai masoyin mu ne, to muna buƙatar ka zo kallon dambe.
Na.
A yanga tarihi na wannan ajo wanda za mu wa Bashar Ɗan Liti. Duk inda mai dambe yake, in dai mai dambe yake na ƙwarai, to mun gayyata kuma sai ya zo.
Gaskiya ne.
Ko kai mai gidan dambe ka sa dambe aikin banza na mu aji yan dambe.
Gaskiya ne.
Ko kai mai gidan dambe ka ce da ware da ware sai ma damben kuɗi, wallahi sai an zo gidan ka.
Wannan haka yake.
Dan damben nan da ka sa ma kuɗi, wallahi da sai sun zo gidan ka.
Dole.
Gidan ga sun kai.
Saboda bikin baban su ake.
Don abin da ya sa ɗan Liti da Ali Zuma.
Sai Allah.
Baban ƴan dambe ne.
Kwarai kuwa.
Baban ƴan dambe ne. Dole ne ɗan dambe ya yi da ɗan Liti, kuma dole ɗan dambe ya yi da Ali Zuma.
Dole ne wannan.
Abin da muka ce ɗan dambe dole yi shi.
Kwarai.
Kuma ɗan dambe da ikon Allah da yadda Allah da iyawa ce ba yi na ba sai gidan dambe.
Ga sarkin makaɗan mawaƙan dambe, Baba Auta mai turare. Sarkin mawaƙan makaɗan dambe, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu akwai ajo na ɗan Liti a gidan damben Ali Zuma idan Allah ya kai mu. To ga makaɗan Baba Auta, su Yarima, su Kabiru, su Buzu, su Hassan, eh duniya. Ka tsaya, kar ka gudu, kar ka gudu. Eh, masha Allah.
Ɗan Liti ya taimake ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ni kuma insha Allah cikin ikon Allah, cikin yarda Allah, mutane za su ga abin da ni kuma zan wa ɗan Liti.
Na'am.
Ba yi na ba, yin Allah ne.
Masha Allah.
Ɗan Liti ya nuna min da kanna, ɗan Liti ya nuna min su. Tun duk wanda abin da ya yi ma ya yi min ya nuna min su, kuma duniya ta gani.
Gaskiya ne.
Don haka alhamdulillah mun gode mu Allah. Allah ya ba mu sa'a.
Masha Allah. Amma.
Allah ya taimake mu.
Kun ji magana daga bakin mai ita ɗan Liti, ranar sati mai zuwa akwai ajo da za a yi ma ɗan Liti a gidan damben Ali Zuma ɗan Yabo.